يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa masu saurare da kallon mu a wannan tasha ta Wisal Hausa, a shirinmu na Muraya Sunna, nake mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayanai sun gabata a shirye-shiryenmu da suka gabata akan sunnoni da dama wa'inda mutane da dama sun manta da su, sun bar su, sun yi nisa har ya zama kamar ba sunna ba, kamar ma ba a san su ba, an jahilce su, wanda muka yi bayani tiryan tiryan tun daga tsalke har zuwa kiran sallah da sallah da nafilfili da hali wato na tafiya. Yau da wasu sunnonin wa'inda aka ƙauracewa, wa'inda muke so mu lurasar da mutane zuwa gare su. Daga cikinsu akwai sunnoni a sallah ta Juma'a. Sunna ɗaya daga cikinsu, sunnan da ta shafi wato liman. Ya kasance a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, liman lokacin da yake addu'a a cikin huɗuba baya ɗaga hannuwan shi guda biyu yayi wato addu'a, sai dai ya ɗaga yatsan shi yana nuni da shi lokacin da yake yin huɗuba. Shi yasa wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Umara bin Ru'aiba, ya ga ɗaya daga cikin gwamnoni ko shugabanni wanda yake ya hau minbar yana huɗuba, shine Bishr bin Marwan al-minbar. Ya gan shi akan minbari ya ɗaga hannayen shi guda biyu, sai yake cewa qabbaha Allahu hataini al-yadayn, tir da wa'annan hannayen guda biyu. Domin me nace tir? Yace domin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya karawa akan ya ɗaga yatsan shi wato mai tasbihi. Wannan a ranar Juma'a kenan a sallar minbari. Don haka liman idan zai yi addu'a ko zai yi wata magana, maimakon ya ɗaga hannayen shi guda biyu, sai dai ishara ya yi nuni da yatsan shi. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Haka yana daga cikin sunna a ranar Juma'a, idan mutum yana jin huɗuba sai wato bacci ya kama shi, ya fara wato gyangyaɗi, ya fara jin cewa bacci yana zo mashi, yana so ya hana shi jin huɗuba, domin jin huɗuba ta yana da muhimmanci. Me ya kamata yi shine ya tashi daga wannan wurin ya koma zuwa wani wuri. Wannan kuma ya zo a cikin hadisin Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Khuzaima, wanda hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan na'isa ahadukum yawmal jum'ati falyatahawwal min majlisihi dhalik. Idan ɗayanku yayi wato gyangyaɗi ya kama shi, bacci ya fara kama shi a ranar Juma'a yana sauraron huɗuba, to ya canza mazaunin shi ya koma wani, saboda cikin tashin shi akwai juyawa, akwai samar da nishaɗi, akwai wato tafiyar da wannan baccin da yake ji. Idan kuma yana buƙatar alwala zai je alwala ya dawo domin ya dawo ya ci gaba da jin huɗuba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce hadisin ne hasanun sahih, wato hadisi ne ingantacce. Haka yana daga cikin sunnonin da aka bari a cikin wato babin Juma'a shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan yi raka'a biyu bayan ya dawo Juma'a a gidan shi, kamar yadda ya zo hadisi ya tabbata daga a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Umar da ya siffanta sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake na nafila, sai ke cewa raka'a biyu ranar Juma'a idan ya dawo gida, a gida ya kai raka'a biyu. Ma hadisi ya inganta kuma A cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai sallah a cikin ranar Juma'a to ta nafila bayan Juma'a to ya sallaci raka'a huɗu. Malamai suka yi ƙoƙarin daidaitawa tsakanin wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raka'a biyu, sannan kuma nan ya ce ayi huɗu. Suka ce na'am, idan mutum zai yi a masallaci yayi ƙoƙari ya raka'a huɗu. Dalilin da yasa zai yi raka'a huɗu kuwa shine domin ya tafiyar wa wanda bai sani ba da cewa kada ya tsammanin raka'a biyu ɗin da ya yi ciko ne ga sallar Juma'a, cewa ya zama raka'a huɗu ce dama ta azahar, liman ya yi biyu kai za ka tashi ka cika biyu. A'a, za ka yi raka'a huɗu ne domin ya fitar da duk wani shakku cewa wannan nafila ce mai zaman kanta, sallar Juma'a mai zaman kanta. Amma in gida za ka koma, bayan ka tafi ka koma gida, za ka iya raka'a biyu. Wannan kuma shi ya jawo hadisi na gaba wanda Imam Muslim ya ruwaito da sunna ta gaba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni cewa a raba tsakanin farilla da nafila, musamman a ranar Juma'a, ko da da magana ne ko da tashi ko da canza wuri. Na'am, don haka hadisi ya tabbata cewa Muawiya radiyallahu anhu ya ga wani mutum ya tashi ana gama sallan Juma'a, ya tashi ya yi sallah, sai ya kira shi daga baya yake cewa kada ka sake yin haka sai ka yi magana ko kuma ka fita, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce mu kada mu haɗa wata sallah da wata sallah sai mu yi magana ko sai mun fita. Wannan a sallah ta farilla da ta nafila. Don haka idan ka yi farilla, kafin ka tashi ka yi nafila ya kamata ka yi wani abu, ko na magana ko na juyawa ko na canza wuri ko wani abu da zai nuna cewa, musamman magana ko fita, da zai nuna cewa ka fara wata sallah daban ba ta da alaka da wancan. Ba ana gamawa ba ka miƙe kamar mai cika sallah domin ka kawo wata nafila. Wannan kenan. Amma a sallah ta dare ta nafila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin su a jere. Wani lokaci ba ma sai yayi magana ba, ba sai yayi sharuwa ba, ba sai ya canza wani yanayi ba, yana ɗorewa da sallolin shi na dare. Amma wannan muna magana akan bambancewa tsakanin wato farilla da kuma wato nafila. Wannan sunnoni kenan da suka shafi Juma'a. Da haka wa'annan sunnoni ne wa'anda da yawa daga cikin mutane, kafin ka ji wanda zai ci maka yayi sallah ya zo yayi nafila a gida ranar Juma'a, za ka ji da wuya. Kafin ka ga cewa wanda yake wato limamin da yake ɗaga yatsan shi zai wahala. Kuma wannan duk sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga nan, daga sallan Juma'a sai mu tashi mu tafi wato azumi. Mu ji wa'annan sunnoni ne wa'anda mutane suka yi sakaci da su, suka bar su, kuma suna da muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da su. A cikin azumi za mu ga akwai sunna ta wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi lura da mu, ita ce sunnan wato gaggauta buɗe baki. Idan an ce rana ta faɗi, to sai mutum ya gaggauta ya yi buɗe baki, kada ya yi jinkiri, ko da yana kan tafiya ne ko yana da wani abu, ya yi ƙoƙari ya samu wani abu da zai nuna cewa ya buɗe bakin shi. Wannan ita ce sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ita, yake cewa mutane ba za su gushe da alkhairi ba matuƙar suna gaggauta yin buɗe baki. Kenan alkhairi ne ƙoƙarin yin buɗe baki. Saboda Allah subhanahu ta'ala ya muna bayanin cewa azumi yana ƙarewa da dare, dare kuma yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Don haka yadda ka ɗauka yadda Allah subhanahu ta'ala ya maka umarni, haka wajen ajiyewa ka ajiye lokacin da aka ce, kada ka nuna gwaninta ka ce kai sai ka ƙara wani lokaci ko sai ka ƙara kaza. Wannan sunna ce mai kyau, gaggauta wato yin gaggawa wajen buɗe baki. Haka wajen buɗe baki yana daga cikin sunnoni masu kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan wato buɗe baki da dabino, ya buɗe baki da dabino. Idan bai samu bai sai ya samu ruwa. Wannan shine farkon abin da yake buɗe baki da shi. Da haka ita ma wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa muna ƙoƙarin yin ta, sai dai mu dinga tunawa kullum za mu yi ta, mu tuna cewa wannan muna yi ne, za mu iya kawo abinci mu ci lokacin da sauransu, amma muna yi ne saboda me? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, da haka mu ma haka za mu yi. Yana daga cikin sunnoni a cikin wato sashen azumi masu muhimmanci wanda aka bari shine wato jinkirta sahur.
Idan mutum zai yi sahur, sahur kuma shi kan shi yin sahur ɗin, da yawa wasu mutane sukan ƙi yin sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisai da dama cewa cin abincin sahur mai albarka ne. Ku yi sahur domin sahur akwai albarka a ciki. Ko da baka son cin abinci, ka tashi ka sha ko da ruwa ne. Wannan lokacin shi kan shi lokacin yana da falala, domin lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓar addu'a, lokaci ne da yake cewa akwai mai roƙona in bashi abin da yake so, akwai mai neman gafara na gafarta mashi. Duka wannan lokacin falalan shi bai kamata a ce ka ci gaba da bacci ba da sunan cewa kai ba za ka tashi kai sahur ba. Don haka shi kan shi yin sahur ɗin yana daga cikin sunnoni masu kyau wanda za mu yi ƙoƙari mu dage muna masu shi'urin cewa wannan sahur ɗin albarka yake da shi. Mala'iku suna yin wato addu'a ga waɗanda suke yin sahur. Don haka kada ka bari wannan falala, kada ka bari wannan alkhairi ya wuce ka. Sannan sahur ɗin lokacin da za ka yi shi, ka yi shi wato a ƙwararren lokaci. Lokacin da za a ce an kusa a yi kiran sallah a daina cin abinci, to daidai wannan lokacin da aka kusa da za ka iya gamawa, ka gyara, ka kimtsa, ka wanke hannunka, ka sha ruwa, sannan a kira sallah. A daidai wannan lokacin ake so ka yi buɗe baki, wato jinkirta buɗe baki, ta akhirus suhur. Wannan shi aka samu a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sukan yi buɗe baki sannan su yi gaggawa su sami sallah, wato kafin su baro gida har an yi kira, har ana shirin a tada sallah, saboda me? Sun gaggauta yin buɗe baki. Don haka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙe ta. Haka a cikin azumi wato wanda yake na nafila, da yawa mutane sukan yi ƙoƙarin su yi azumin nafila, amma akwai wani azumi mai muhimmanci da nafila wanda da yawa mutane ba su kula da shi ba, shine watan Muharram. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cewa mafi wato soyuwan wata, soyuwan azumi wajen Allah subhanahu wa ta'ala bayan Ramadan shine shahrullahi Muharram, watan Muharram, wato watan da ake wato bayan sallah babba, bayan an dawo haji, wato Dhulqa'da, Dhulhajji ya ƙare, to watan da ke biyo mashi wato watan farko a kalanda ta musulunci shi ake ce watan Muharram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan a yawaita azumi na nafila a ciki, wanda da yawa mutane ba sa kula da wannan. Haka azumi a watan Sha'ban, wato shine wannan wato wata wanda yake bin watan wato watan azumi wanda kafin daga shi sai Ramadan. Wannan azumin wato Sha'ban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan yin azumi a ciki. Amma saboda duk lokacin da, kamar yadda muka ambata, duk lokacin da mutum ya bar wata sunna to sai ya kama wata bid'a. Duk lokacin da aka kashe wata sunna to sai an raya bid'a. Haka duk lokacin da aka raya sunna sai an kashe bid'a. To mu yi ƙoƙari mu raya sunnar azumi a cikin Sha'ban domin mu kashe sunnar bid'a ta kawo azumi a cikin Rajab. Yin azumi a cikin Rajab da ɗaukar cewa azumin tsofaffi ne, a azumce shi gaba ɗaya sannan a bi ma da Sha'ban sannan a tafi, wannan ba sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka sani a cikin sunna shine yana yawan azumin Sha'ban, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa ban gaina kirdadan wani azumi ba banda azumin Ramadan irin kirdadan da yake wa azumin Sha'ban, wani lokaci ka ce zai azumce shi gaba ɗayan shi. To kaga amma saboda bid'a sai aka ce ayi Rajab, amma watan Sha'ban ya zama shan ruwan tsofi, don haka ba za su yi azumi a ciki ba. Don haka sunna ita ce dagewa akan azumin Sha'ban. A Rajab za ka iya azumi a ciki irin gwagwarin da za ka yi a kowane wata, domin ba wani hadisi da ya zo a falalar yin azumi ko wata ibada ta musamman a cikin watan Rajab. Amma Sha'ban azumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yi. Anan nake ga zan dakata a wannan shiri na Muraya Sunna. A saurare mu a shiri na gaba domin ci gaba da wa'annan bayanai akan wa'annan sunnonin. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu da daidai kuma ya shigar da mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.